Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah, ka raba mu da tsautsayin da zai zame maka kaddara. To, da farko dai da iyayen yarinyar nan zan fara. Ubangiji Allah ya baku haƙuri. Ku yi haƙuri. Allah ya baku haƙuri.
Zan kunna muku bidiyo a gaban wannan maganar nan tawa, inda wannan yarinya ta samu mummunar ibtila'i da kuma kaddara akan sun je sun yi baɗala, kuma wato ya samu ya yi audio, sannan ya yi bidiyon abin da suke yi. Hakan ya sa mutane gaba ɗaya suka ji rashin daɗin wannan abu, musamman ma da aka yaɗa shi a kafafen sada zumunta. Sai dai mai numfashi ma ta fito ta yi Allah wadai da wannan abun. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe, ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
To, da farko dai da iyayen yarinyar nan zan fara. Ubangiji Allah ya baku haƙuri. Ku yi haƙuri. Allah ya baku haƙuri. Sannan kuma dan Allah dan Annabi ku sa ma yarinyar nan ido. Kar ku bari ta fito ko ta kashe kanta ko kuma ta yi yunƙurin halaka kanta ko kuma ta ji wa kanta ciwo. Saboda wannan kaddara da ta same ta masifar kaddara ce. Ubangiji Allah ka yaye mana. Na dawo kanka, kai da ka fitar da bidiyo. Waye ya ce maka mu muna son bidiyo? Waye ya gaya maka cewar mu muna so mu ga bidiyo? Kai da kake son ka ga bidiyo, kai za ka bar shi a cikin wayanka, sai ka je kai ta kallo, ka tafi da shi har kabarinka. Menene ribar ka? Meye ribar ka dan ka fito mata da bidiyo? Idan kai da aka kai da kai bidiyon kai ka fito da shi, wallahi wallahi ka cuci iyayenta, ka cuci iyayenka. Ku ku je can ku je ku karata. Wannan rayuwar ku ce, duk abin da mutum ya ga zai iya shi zai yi. Amma ina ƙara ba da haƙuri ga iyayen yarinyar nan, don Allah don Annabi ku yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarku. Allah ya shirya mu baki ɗaya. Kai kuma kai da ka fitar da bidiyo, Allah ya saka mata, Allah ya saka mata. Sannan ita ma tana da laifi, wai ba wai ba ta da laifi ba, tana da laifi. Babu ruwana da ita. Ni da iyayenta na zo, iyayenta na zo in ba haƙuri. Sannan kai da ka fitar da bidiyon, Allah ya wadaranka, Allah ya saka mata. Allah ya saka mata. Ai kowanne abu, ko harkar zunubi ce, akwai haki. Harkar zunubi, wannan harkar zunubi akwai haki. Wannan abin da kai ba abu ne mai bullewa ba, to Allah sai ya saka mata wallahi. Allah sai ya saka mata. Mu ba ma buƙata, ba ma so. Kai da kake so ka je kai ta kalla mana, ka basha iyayenka mana. Amfanin ka fito da shi ka tura, to mun gani. Faɗa min ribar ka. Me ka samu? Me ka samu? Iya bala'in bakin ma da laifi fa ta yi lali. Amma fa a yanzu fa ba a ganin laifinta, laifin ka kai da ka fitar da bidiyon, kai ne, kai ka fi kowa, kai da ka fitar da bidiyo. Allah ya saka mata, Allah ya saka wa iyayenta. Ubangiji Allah isa abin da ka yi, Allah ya ninka maka, ya ninka maka, Allah ne kaɗai ya san yadda zai yi da kai. Tunda ko a menene akwai haƙƙi, ko a harkar zunubin ce ma akwai haƙƙi. Balantana irin wannan mummunan abun. Wallahi duk wanda ya ga wannan abin sai ka tsaya ka yi mintuna kafin ka ce komai, saboda ba ma ka da abin da zaka ce. To me zaka ce? To ai ya riga ya fitar. Ya riga ya fitar. Ubangiji Allah ya kare mu daga mummunar kaddara. Allah ya kare mu. Allah ya kare mu. Allah ya ƙara ba iyayen yarinyar nan haƙuri da danginta baki ɗaya, su su kaɗai nake ji. Can su je su ƙarata, su da suka je suka yi abin su. Da iyayen yarinyar nan Allah ya ba su haƙuri, Allah ya ƙara musu haƙuri. Da kai da ka je ka fitar da bidiyo, Allah ya maka abin da ka yi. Ubangiji Allah ya bi mata haƙƙinta, ya bi mana mu ma haƙƙin mu, saboda ai ba dole mu ba ne ba sai mun ga bidiyon. Kai da kake so ka gani, kai ka bar shi a cikin waya mana. Iyayen yarinyar nan, dan girman Allah ku kula da ita. Yarinyar nan ku ja ta a jiki. Kar ta je ta sha wani abu ko ta halaka kanta ko kuma ta ce za ta kashe kanta. Mai faruwa dai ta faru, kai kuma Allah ya tozarta rayuwarka, kai da ka fitar da wannan bala'i.
Da fatan dai kun ji duk abin da ke faruwa. Za mu so da ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, zarar mun saki sababbin bidiyo a wannan tasha ta mai albarka za ku kalla. Kada ku manta faɗa mana ra'ayoyinku a game da abin da yake tafiya a gida Najeriya. Fatan mu sai dai mu ce Allah shirya mana zuri'a, Allah kuma ya kyautata ƙarshen mu. Ku.